Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Jawabin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, inda ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari jawabin da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya yi zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin wannan saƙon mai matuƙar mahimmanci ne. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Jawabin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani zuwa ga 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Domin wannan jawabin ya kamata a ce in dai kana ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari wannan jawabin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya faɗi wasu tsare-tsare da za a samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a wannan shekarar da muke ciki, da kuma yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin za ta gabatar da wasu al'amura a dangane da lamarin mulkin sojan da ake gabatarwa a ƙasar ta Nijar ɗin. Haka zalika, shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya tura wani saƙo zuwa ga maƙiyan ƙasar Jamhuriyar Nijar, 'yan ta'adda da sauran waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ku ji dai daga bakin shugaban ƙasar Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, ku ji yadda ya fito yake bayyana abubuwa masu mahimmanci a kan lamarin, wanda kowa duk wanda ya tsaya ya saurara dole sai ya yaba wa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa irin wannan namijin ƙoƙarin da ya tsaya ya yi. A yanzu haka za mu kawo maka cikakkun rahotannin domin ka saurara ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Abinda na gai shine na ce akwai masu cewa zancen ƙasa ne. In an ce zancen ƙasa ne kuma sai a ce sai ɗan ƙasa. To matsalar shine akwai wasu 'yan ƙasa da mun san abin da suke yi, mun san tare da wa suke, mun san nuhinsu na cuta makasar da ta ba su komi da aka ce ma Nijar wagga da muke bugun gaba da ita. Suna hita lokaci zuwa lokaci suna amsowa ga ƙasashen nan da ke sa su gaba. Mun san da wannan, amma mu abinda a cikin zuciyarmu na haɗin kan 'yan ƙasa ne. In ba da shi ba, mutanen nan in sun yi ta da ba su komowa, tunda mun san matakan da za mu ɗauka musu. Amma matakan da duk za mu ɗauka musu ba bai yi matakan da Allah ya ɗauka musu ba. Mun san Allah ya ɗauka musu matakai, kuma insha Allah za su ba da sakamako rana ba da sakamako. Ƙasarmu Niger ita a saman komi, rayuwarmu ba komi ba ne in dai ƙasanmu ce muke yi ma. Kenan wannan ya kamata ya kama hankalin kowa a san da ba son zuciya ba ne, ba son rai ba ne, aiki ne ya kamata mu yi da hankalinmu, hankalinmu na 'yan ƙasa, 'yan ƙasanmu Niger. Waɗanda kenan suna dibin suna yi ma Niger zagon ƙasa, kansu sun ka cuta.
Allah ya tona musu asiri tun yaushe, ku ne abba ku sani ba. Su ne kuke gani in mun yi magana sai su juya ta. Ku da kanku ku yi lisahi ta. Ku da kanku ku yi lisahi. Duka waɗanda ke juya magananmu suna cikin wannan jerin da na gai. Mun san mutane da abin da sun kai milkin gada mun ka tunkure, sun amshi kuɗi, sun cuta ma 'yan uwarsu kurdai na société civile ba su karewa waɗanda sun ka amshi kuɗi sun ka je sun kai ma abokan gwagwarmayarsu zagon ƙasa. Yau su ne kake gani suna tashi suna ɓaɓatu. Ni na san da su, Allah ya san da su, wannan ya isa. Mutanen nan, kakku yi dibin wani arzikin duniya an ka ba su. Na ga waɗanda an ka ba jika 200, na ga waɗanda an ka ba miliyon, na ga waɗanda an ka ba miliyon 2, na ga waɗanda an ka ba miliyon 4, don su cuci ƙasarsu, don su cuci abokan gwagwarmayarsu. Mun san da wannan, amma matsayinmu ba ta yiwuwa mu hito mu ce wane da wane da wane da wane, don abin sanya mai taɓarke, ya mai ɓarkewa za ta yi wani sakamako sai Allah. Allah ya yi ma Nijar sakamako. Mu duka 'yan ƙasa ya kamata mu roƙi ƙasarmu Nijar gafara, don duka muna da laifi. Mu mun ka bari an ka cuta ma ƙasarmu, muna ji muna gani. Ɗazu na gayi na ce gyado sai ku shi ne ya ce in ka ga mutum ya mari aljani ya zo ya zamna ko ya kwanta hankalin shi kwance bayan matar shi, to ka tabbata da wannan mutumin bai da hankali. Shi ya ce akwai wani tuni baya, amma ni na san da mutumin bai da hankali ne. To mu ba aljani guda ne mun kamara ba, kuma da mun kasan mun mare su dubaye. CNSP ba ku taɓa gani inda mun ka zo mun ka kwanta bayan mata ba mu ce a mun mari aljannu dubaye da dubaye mu zo mu kwanta daren daƙam. Mun san ba daren daƙam ba ne. Sojan Niger duka inda suke sun san da ba daren daƙam ba ne. Son ƙasa ba wanda zai gwada ma soja son ƙasa. Amma sai na ga jiya ma wani da sai ya kwashi tuwo ya yi gangar kare, sa'an nan zai zowa ya ɗauki mikro a haska mai kamera. Sojawan ƙasanmu ba su zuwa inda ya kamata su tai. Kai ka san inda ya kamata a tai, don mi baka tai? Kai ba ɗan ƙasa ba ne? Fitina waga tun da ta fara, sojan Nijar nawa sun ka mutu? Wannan bai isa sakamako ba, wannan bai isa darasi ba? Ku san da sojawanmu masu son ƙasanmu ne, babu wanda ke son ƙasa sama ga sojan Nijar. Wannan bai ishe ku darasi ba? Amma sai ka ga mutum yana nan ya mai kwancin shi, ƙauyensu ma shina yiwa ya yi shekara 20 bai gewaya can ba. Tun kan tashin hankalin ma ya fara, akwai waɗanda an aihe su sun aihaha ba su san ƙasarsu ba, ba su san garinsu ba, ba su san gidansu ba can na gado.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Domin mai sauraro, na san cewa idan kana bibiyar mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar a halin yanzu, suna yaba wa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa yadda yake gabatar da mulkin nasa a ƙasar jamhuriyar Nijar, da kuma yadda yake ganin cewa ƙasar jamhuriyar Nijar a halin yanzu ƙasa ce wacce mutane da yawa suke yaba mata, ba don komai ba illa ganin yadda wasu da yawa suke ganin cewa ƙasar jamhuriyar Nijar Ya kamata a ce a yanzu haka ta san abubuwa da yawa dangane da ƙasashen nata da kuma irin farmake-farmaken da wasu ƙasashe da yawa suke shirin kawo wa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki bisa yadda 'yan ta'adda suke kawo farmaki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka dai gaba ɗaya irin tsare-tsaren da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya shirya wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, idan har talakawa sun ba da gudunmawa kuma sun ba da goyon baya, a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin za ta samu lambar yabo wacce ya kamata a ce kowa da yawa ya fuskanci irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, wanne fata za ka yi wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa wannan jawabin da ya da kuma irin ci gaban da ya ba wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, kana daga lokacin da ya karɓi mulki zuwa yanzu? Domin kuwa kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa a kan shugaban ƙasar. Haka zalika kuma kowa yana bayyana cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shugaba ne wanda ya kamata a ce an riƙe shi ƙaƙam, domin kuwa shugaba ne wanda zai ba da ci gaba a ƙasar Nijar nan da wasu 'yan shekaru ma. Kuma na san cewa kai ma mai sauraro dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Kuma na san cewa dole za ka fito ka yaba wa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani akan irin al'amuran da yake gabatarwa a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.